Wa ada'il huquqi, da bayar da haƙoƙin da aka ɗora. Nahakum anil qati'ati wal uquqi. Ya haramta muku yankewa da sabawa. Waja'ala zalika kabiratan min al kaba'ir. Yankewa iyaye laifi ne babba daga cikin manya-manyan laifuka. Laifi daga cikin manya-manyan laifuka. Almujibati, laifukan da suke saukar da fushin Allah Tabaraka wa ta'ala. Laifuka almu'arrida, mai gabatar da mai yinsa li azabil wahidil qahhar. Allah ka tsare mu. Bal min al auladi, za ka samu daga cikin ƴaƴaye a yau. Man wasala bihi halu, lamari hayya kai inda ikai gada. Allah ya tawarra, bai tsantseni, bai jin kunya, babu jin nauyi, ya kai babansa ƙara a kotu. Ya kai babansa ƙara kotu. Shine ma'ana Allah ya tawarra arraf'i da'awa qada'iyya. Ya kai ƙara duk da abihi fil mahakim shar'iyya. Da Allah, mai kake nema wurin babanka? Hadda kai shi ƙara haka. Ya koto kadai. Au balagin wa shakawa ضده fi marakiz shurata. Ko kai shi ƙara zuwa ga caji ofis wurin 'yan sanda. Abun na san ya riga ya ci kowa ya ishe shi. Lamarin hammata, mace ta je ta kulle uwarta. Wata ran na yi karatu na tashi ana wani zai ce zai ganni, na ce masa kai na gaji. Tunda ɗan gida na ya ce a'a, ko ka gaji dole ka ji wannan. Ce me na dole haka? Yace to ya gani maganar da yake ba ya auku a kansa. Ya ga yadda ta je ta kulle yassa abin ba a sai da ofis ma ta kai ta. Ta ce kada wani mutum ya kuskura ya je sai ta saba masa shi ma. Ya kira ta ina wance, ta ce ka fita harkar nan ina gaya maka. Haka ya ji. Tana nuna ta wannan, eh sai na sa kin yi prison, tana nuna ta da yatsa. Mahaifiyarta. Ya samu ya kwance abin, ai dole ta garin. Dole ta koma inda ta fito. To maza ba a kirgawa. Tunda shi namiji ma zai iya fito ya yi tare in tara. Da muna jin ana cewa min akbaril kaba'iri an yasubba rajulu walidai. Ya za a yi mutum zagi mahaifinsa? To akwai wanda ya dambe da mahaifinsa yau. Sai dai a karɓi mutumin. Wata hikaya muna karatun safi ai wanda ce shi wannan in faɗi in ƙara a gabansa kai. Aka ji makota gari ya wuri ya kuma cikin mu nan ne. Kayya kayya mai yake faruwa? Sai aka je aka tadda ya'ya ne suka janyo kafan uban za su yadda shi a waje. Cewa suke ce masa tafi gidan ubanka. Nan gidan ubanmu ne, ka tafi nan ubanmu ya gina mana, kai ma ka tafi can wanda ubanka ya gina maka. Sai ki ce wasa. Makota ne suka taru, to me za a yi? Ba da haƙuri za a yi? Yaya za a yi? Na tabbatar kun fi ni jin abin da kuke ji. Wannan zai ce na samu kaza. Wani ma ƙarshen ta tashi ce min ni nan ce don Allah kar ka faɗi. A ban magana a haka. Muna kiran ƴaƴaye. Ba ku da wasu sai iyayenku. Kuna da Allah, bayan nan kuna da iyayenku. Aure ake, haihuwa ake. Amma fa masifa loduwa take yi. Albarkan auren da albarkan ƴaƴan babu, duk an kwashe. Yan koma haka. To saboda haka nan wannan shine dalilin da yasa kusan yau tsayuwanmu na uku kenan.
Akan maganan ɗa'a ga iyaye. Akan maganan ɗa'a ga iyaye, iyaye kuma su tsaya su ba wa ‘ya'ya tarbiyya, amma dai ya fi nauyi ga ‘ya'yan nan. Mutum kai babansa caji ofis. Muna fata kada wani ce ni nan an auku, ni nan ya faru. Ce a'a, mu je a je caji, ce to gaskiya sai dai a raba kuɗin. Shi kaɗai ike wadaƙa ga wanda ya ga dama. Yan sanda su ce a Alhaji kai haƙuri, in an ce za a haura ɗan ba su ɗan wani abu, yanzu dai ba su kasa. Kai da dukiyarka, kai da ƴaƴan sun zama tsiya a gare ka. To wanda zai kai ƙaran iyayensa ko kuma a'a ya ɗauki ƙaran mai kai wurin marasa mutuncin nan, yan human right. Ɗan ko ƴar ta ɗauki babanta ko ta ɗauki mamanta, mamanta ta takura mata, ta hana mata ƴanci. Tana neman ‘yanci, daga nan su zana wa baban layi daga yau. Ikon Allah. Mun kai ga haka. Abun kuma na baƙin cikin ninkuwa yake yi, daɗuwa yake yi, kaman wutar dare. Mahaifinka ka kai shi caji, mahaifinka ka ɗauke shi ka kai shi ofishin arna masu cewa suna da ‘yancin addini, ko ka yi addini ko ka bar addini, ka ɗauki mahaifinka ka kai ka nan saboda suna da ƙarfi. Wai duka in ka je ka duba meye dalilin yin haka? Amin ajali hafanatin min mali. Duk da ma wannan nasu maganar da nake an wuce ta. La'alla baban ne ya riƙe masa wani wasu ‘yan kuɗi. Ai yanzu ba baban ne ke kai, ɗan ne ke kai uban ƙara, yana da kuɗi ya hana ni, sai a raba kuɗin. Akwai wani da'i Allah ya masa cikawa, kuma nan masallacin ma muka yi masa sallah, don ya ce duk inda ya mutu a kawo shi nan inda zai yi. Ya zo ya same ni ce, malam ka san abin da ke aukuwa? Na ce a sai ka faɗa min. Ce ‘ya'yana suka haɗu maza da mata suka ce ana da miti. Aka zauna, ɗaya daga cikin sai miƙe ce to a gidan nan ana zaluntan wasu. Kawai a haɗa kuɗin gidan nan a raba, kowa ya san nashi. To ai wannan magana na jin ba ta da amsa. Sai dai du'a'i. Allah ya sauƙaƙe. Eh, to me zaka ce a nan? Wa'annan su zo suna da ƴanci, su suna da tabbas kawai ma cutansu ake a nan gidan, kuɗin gidan nan a haɗa a raba. A sayar da komai na gidan a raba. Wancan na aljinunu fununu. To wannan lamarin ya wuce haka. To nan ana magana a'a kila ya ɗan riƙe masa kuɗi ne. Aw shibirin min al-ard, ko ya ɗan sai wani ɗan floti baban ya riƙe. Hatta in tasharatil qati'a, yau yanke zumunci, yanke iya tsakanin ƴaƴa da iyaye, yawan ya wuce baina kathirin min al-auladi min ajali hutamid dunya. Wani saboda kishiya ne. Aw shay'in min kawaminin nufus, ko wani abu dai wanda yake a rufe a cikin rai. Iyayen nan ko arna ne ce aka ce a kyautata musu. Hatta inna ba'dahum qad marrat ashhurun, zaka samu wani zai yi watanni, kai shekaru ma sanawat, walam yukallim ahada abawaihi aw yazurhu aw yattasilu bihi min turuq al-ittisal. Bal laqad yablughu al-halu, hali kan kai bi ba'd ahli al-uquq, ga wasu masu yankewa iyayen nan, an ya taruka abahu aw ummuhu, ya bar babansa ko ya bar mahaifiyarsa inda kibarihima, ya kai kuɗi a kai su gidan gajiyayyu. Aw maradihima, ko ciwon su, fi durin ri'aya, gidajen gajiyayyu. Duk da mu ba mu kai ma yin gidajen gajiyayyun ba. Na jama'a, yana da kuɗi yana da komai, ya ɗauke ta ya tarkata ya kai ta gidan gajiyayyu. Wata murrul ayyam, kuma tana can ɗin ko uban na can.
A samu kwanuka, watanni, wa huwa la ya'lamu anhuma shay'a. Suna raye ko sun mutu, ba abin da ya dame shi. To in mun tarkata wannan duka muka dai, don Allah ina imani, ina mutunci, ina darajan, bal ainar rahama, ina tausayi tsakanin ɗa da uba, ina ɗan adam takardin? Laqad qalaba ula'ika li aba'ihim zahral mijan, sun juya bayan garkuwa ga iyayensu. Wa qabalul ihsana bil isa'a. Nan ba ana magana mace ce da uwa ce ke da kaza ko uba ne ke da kaza, kai duka muka taru. Mata ku sani dole ku taimaka ‘ya'yan nan su gyaru. Maza ku sani dole ku tallaba ‘ya'yan nan su gyaru. Idan ku ba haka ba, to za su zama makami a kanku. Bar ganin yana tare da ke yanzu, in an jima zai juye. Bari ya aure, bari ya fara aihuwa, za ki gano kuranki. Saboda haka nan tilas ki tsaya ki taimaki babansa yadda zai gyara shi, ki amfana ya amfana. Zai yiwu za ki fi shi amfana ma. Tunda kullum ana maganan uwa, uwa ta yi kaza, ta yi kaza. In ba da katangar mijin nan ba, ɗan nan fa ba zai miki abin da ke so ba. Ba mamaki yanzu ina miki murmushi, ina miki dariya, ina kawo miki kuka, ya samu ya gama sutalewa daga uban tukuna, ya tabbatar da uban bai da iko a kansa. To daga nan sai wa? Sai uwa. To ka kuwa kwanda a farka da wuri, duk da an shiga inda aka shiga, wa'inda suka shiga sun shiga, to ba sai mun faɗa duka ba. Kamar wani mai cewa ainihin uridu hayatahu wa yuridu qatli. Ni ina fata ya rayu, ina fata ya samu daraja, ina fata ya ɗaukaka, shi ko yana niyan halaka ni. Wa minan nasi man idza tazawwaja, daga cikin yara nasu nan akwai wanda idan yayi aure nasiya abawai gaba ɗaya, imma ya canza anguwan duka, ko kuma ina anguwan ya ware wurinsa. In ya ga uwa ko ya ga uba ya haɗa fiska, balle samu wani ɗan muƙami. An ya koma cikin ganyen nan bai fatan ganin uwarsa, bai fatan ganin ubansa, hatta bai so a ce wannan ma ubansa ne. Wa ahmala sha'anahuma, ya tattara lamarinsa yayi watsi da shi. Mun shagila bima ladaihi, ainihin min jadidin, na ainihin sabon yanayi, sabon rayuwa. Wa kam hiya suwarul mu'anati, suran wahalwa da azabtuwa nawa da yawa, allati tu'aniha al-ummuhatu, wanda uwa yake fama da shi. Min jarra'a tafdili zawja, ta dalilin fifita mace alal walidati akan uwar. Uwar a maishe ta can wani abu daban. Bal inna ba'dahum qad yatatawalu ala ummihi fi mar'a wa masma'a min zawjatihi wa auladihi. Kai akwai ɗan da ke fatattakan maman shi a gaban matarsa. Ya mata fata-fata, ke kullum kaza, ke kaza, ke kaza, a gaban ‘ya'yansa. Wannan fitina, wannan takura, kullum bani, kullum kaza, kullum kaza, rashin godiya ga Allah irin wannan. ‘Ya'ya na ji kakarsu ce haka, mata na ji uwar mijinta ne haka, kuma ƙarshe za ka ga ita tana kaffa kaffa da iyayenta. Tana kaffa kaffa. Ala bi'sa ma sana'u. Hai, abin da ina suka yayi muni. Wa tabban lima fa'alu. Na'am, alaikum ayyuhal auladu, ya yayaye, wajibi ne fa gare ku, ba fa sunna ba ne ba, ba mustahabi ba ne ba, a'a dole ne wannan. Allah zai tambaye ku tsofaffin nan, an tara au haquqal walidaini bil birri, Ku tsare haƙoƙin iyayen nan ta hanyar kyautata musu da abun da kyautatawa ta kira. Wal ihsan. Ku matsi malamanku na shari'a su gaya muku abubuwan da ke waje ba. Iyaye na da haƙoƙi daban-daban a irin nan ba su iya warwarwa. Sai dai ka zauna malaminka, magana ta fito daga bakinsa ta shiga kunnenka, ita ce mai tsallakewa ta ji zuciya. Wa alaikum ayyuhal aba wal ummahat, ko kuma iyaye ya wajaba ku sassauta. Kun ga 'ya'yanku sun samu irin wata tarbiyya, ku yafe masu, ku sassauta, ku rage abubuwan da zai sa ko Allah ya juyo da su. Man la yudraku kulluhu wa la yutraku kulluhu. An takunu aunan li abna'ikum, ku zamo masu agazawa 'ya'yan nan. Ba so ake su watse ba, ba so ake su tsiyace ba, ba so ake su tozarta ba, ba so ake azaba ta saukar musu ba tun daga duniya ba. Da muna son Allah ya sauƙaƙa musu. Li abna'ikum fi birrikum wa alla tukallifuhum ma yashqu alaihim. Kada ku ɗora musu can abin da zai musu wahalan yi. Wa alla tatadakhalu fi khasa'is shu'unihi. Kar ku shiga harkokinsu, musamman shi da matarsa da shi da ƴaƴayensa, a yi masa dai nasiha nesa nesa. La sayyama ba'da zawaji. Lima yusabbibu dhalika, saboda abunda wannan ke haifarwa min halli wa sha'iji sila, na warware yan uwantaka ko kuma ƙarfin dangantaka, wa fasmi ɗoral mahabba, da yanke igiyan soyayya, wal wi'a minan nas, yani min al-auladi, liqillati fiqhihi, saboda ƙarancin fahimtansa addini, wa ihsanihi yaj'alu ihsanahu, yaj'alu birrahu wa ihsanahu shawa, yakan sanya alherinsa da ɗa'ansa li asdiqaihi. Zaka same shi faram faram da abokansa, wa zumala'ihi, da abokan aikinsa. Fayyuti'u zumala'ahu, sai ya bi abokansa, wa yubirra asdiqa'ahu, ya kyautatawa abokansa, wa ya uqqa ummahu wa yajifu abahu, ya saɓa wa mamansa, ya yanke wa babansa. Ba haka ne ba a yanzu? In ma yara ba sani ba, tsofaffin sun sani. Kai yaran ma suna fahimtan abin da ke gudanawa masu tarbiyya. Bal innaka la ta'sif, kai mai bibiyan yau da gobe, kusa da kai ko nesa da kai ko a jikinka, kakan yi baƙin ciki hida tajidu man alaihi mazahirus salah, wanda yake da siffofin kyautatawa, wal inshigalu bi shay'in min al ilmi, da ɗan siffatuwa da ilimi, yana zuwa makaranta, kila ana ɗauke da kwali kaza ma, aw da'awa, ko yana shiryatar da mutane, wala yaj'alu li abawaihi hazzan min at-taqdiri war ri'aya, ya sawa babansa wani abu na darajantawa. Ya iya kuna gaban babanku kun kai kila ƙato 10, amma ku kasa masa 5,000 5,000 a wata. Duk wata ku haɗa masa 5,000 5,000, 10, 50,000 kenan ku. Ya zama banda abinci, banda hidima yau da gobe a jama'a da yake tare, aƙalla ce duk wata a ɗan haɗa masa 10,000 nan ba tare da an tozarta shi ba, ba an zo a gaban shi ana tara kuɗin ba, ana faɗa da wancan, kai baka ba da naka ba matsiyaci, kai ka ba da naka kaza kaza, to ni na shekara guda na ba da, me ana faɗa a kanka? Ai mai mutunci ne ce ku bari, ku riƙe kayan ku, na gode. Inda za a zo da girmamawa da karramawa, baba baba ka da shi ne ba, mun san kana da shi, amma ga ɗan wannan muna buƙatan du'a'i, ko muna buƙatan du'a'in da kake Allah ya karɓe shi, shine muke fata. Du'a'in da kake kana du'a'i, mu ma dai mu dan wani abu da kila ka ɗan ji daɗi, ga 50,000.
Kai kada ma a ce masa gado, ai zai ce ga ɗan wannan. To mu dai a cikin mu Hausawa in ma wasu na yi, to ko kuma ni kifin rijiya ne. Tunda na nan cikin masallaci ban san abin da ke gudana ba mako. Ban ji ba? Ƙilla. Kila yanzu za ka iya ƙirga mana 10 nan. Ya ka cire kanka, yabon kai ƙoƙari ne. Ko? Yabon kai ƙoƙari ne. Ijtihadi ne. Shi ne yabon kai. Amma kyanta can ana yi, nan ana yi, nan ana yi. To duk zan iya nuna maka nan ga abin da suka yi mahaifansu. Kila wata rana Malam Bello zai na nuna mai ce ya ga wani yaro a nan anguwar da ya tashi ya harari babansa irin wata harara. Sai ya ce baban wai me ya faru ne haka? Ya ce yanzu ma kai idai da ba ni ba. A karɓe shi a hannun baban ba iyaka. Saboda haka nan kullum idan aka tashi ana maganar laifuka a gyara, sai wasu su ce ba sai an gyara ba, ba ma laifi. Kamar misali ne yana da 'ya'ya ɓarayi, in ka ce 'ya'ya ba sa ɗa sai ce shi nasu suna ɗa'a. Muna da su a nan barkatai ba yadda za ka nuna laifin ɗai. Kana nuna laifi kuma an sha kama 'ya'yansa. To haka mutane suke. Alal haƙiƙa wannan ya yi kaɗan, iyakacin kaɗan. Ko kuma in ce maka ni amin. Ban faɗi ba, na san ba kwa son faɗi. To ban faɗi ba. Amma duk wani kamar misali ne za ce maka ce ni mata ta da da'a ce shi aya san ta ce baka da hankali za ka faɗi haka. Baka san ciwon kanka ba. Hatta kai kana ce mata ka kaza baka san rashin da'a, baka san da'a ne ba. Amma da ka san biya da baka faɗi ba. Ran nan muka yi magana farko wanda akwai wanda ya taɓa ganin wani ya ɗauki maman shi. Na ce na taɓa ganin guda ɗaya, guda ɗaya tak amma ya mutu. Ya durƙusa ya ɗauki maman shi kai asibiti. A bayan gidan wankan nan wata rana ya su yara suka yadda wani tsoho. Suka tsaya suna faɗa kan tsoho. Na titi za a je asibiti. To ai kai ne da laifi, to ai kai ne kamar irin ka aiki yara masu gaddama ɗin nan ka ce ga bokitin nan ku kai min can. Wannan ya riƙe, wannan ya riƙe, wannan ya tura wannan, wannan da to ne yadda ta yi to kai ne mutumin banza sai su kama dambe. Amma kafin ka ga wannan kayi. Amrun sa'ab a al'umma yanzu. Don rashin mutuncin duk inda aka yi rashin mutunci ya kai rashin mutunci sai dai mutum bai san rashin mutuncin ba. Duk wani wanda zai baka labari, malami zai baka labari zai ce yana shan matsala da yayan shi. Duk wanda zai baka labari a cikin attajiran nan zaka iske wani har ya ja layi wanda ka shiga min gida. Ga sunan la tu'addu kusan da abun kada a ce kaza da ana magana ce wane ya ce min haka ga yayansa, wane ya ce min haka ga yayansa, wane ya ce min haka ga yayansa, wanda kake yin labari wannan wane kenan sai ka je ka tadda gidansa ya ishe shi ya ma raba gidan biyu da wane da wane ka sake shiga min shi ya. Kai dai wanda ba san ciwon kansa ba.
Misali mutum yana da maman shi yana da kishiya.
Eh.
Shi kuma ya kashe kuma ita shi maman shi ya mutu amma kishiya yana raye amma ta yi tsufa. To sakamakon ita kuma tana da jikoki, jikokin kuma suna biyayya suna abu da suke amma suna haɗa hijabi da maganganu, ƙananan maganganu haka. To mafi matan kuma suna da mazajen matan suna biyu. To mutum ya ji karatu haka mace ce almajiri ya ji gida yana so kuma ya kamata kuma ga gwiwoyinta guda biyu yana ciwo da kan take zuwa kan hanya ya hau mutum ta je asibiti. To yanzu mutum yana misali mutum yana so ya kamata wannan wajen goyo mota mutum zai iya goyo ta ne ya kai ta bakin hanya.
Gaskiya wannan magana na ka sai na faɗi ta kuwa ya ji. Ce Allah isa yadda ka faɗi na haka yake a zuciyarka. Ba ka burge ba. Mutum dai yana da mama. Ta mutu. In na yi kuskure ka gyara ni. Ainihin ta mutu sai kishiyar maman shi a wurin babansu. To wannan kishiyar maman tashi tana da ‘ya'ya.
Maza da mata manya-manya. To amma ba su damu da ita ba har da jikoki. To mutum shi kishiyar maman shi ta riga ta mutu, shin wannan mama ta shi in za ta je asibiti ya iya goya ta ya kai ta wurin mashin? Mai zai hana? Mamanka ce. Tunda wacce ta mutu ba za ka yi mata ba, ba ta riga ta tafi lahira, kuma yanzu ka ji karatu kana son ka aiki da irin wannan karatu, za ka iya ɗaukan kishiyar mamanka ka kai ta asibiti. Ka shigar da ita asibiti, in an sallamo ta ka je ka goyo ta ka fito da ita, ka samu irin wannan al'ada keke napep ɗin na ka ɗauko daga nan ka kawo daga hannun mai keke napep ka ɗauko ta ka shigar da ita gida. Za ka iya rungumo ta, za ka iya wanke mata kashi, za ka iya wanke mata amai, za ka iya duk abin da za ka, in dai ta kai irin wannan martaba. Wannan in kai haka ka zama na, ka kyauta, kai ma Allah ya kawo ka mai maka ko kuma Allah ya baka ladan abin da. Amma a yau kam ka yi. Me ike da suna? Da ce bal innaka la ta'asafu, za ka yi baƙin ciki hina tajidu man alaihi mazahirus salah. Almajirai ne ga su. Da in shigalu bi shay'in min al-ilmi aw ad-da'wati wala yaj'alu li abawayhi hazza. Bai sawa iyayensa wani kaso min at-taqdiri, darajantawa war ri'ayati. Yau ko a masallaci kana kallon idan yaro zai ɗauki littafin babansa za ka ga zai zo a harzuƙe a murtuke. Na sha in ce wani sai ka ajiye masa littafinsa zai ɗauka. Lokacin da aka matsa kanka in ya ɗauko littafin zai kawo inda baban ke zama a harzuƙe a murtuke kaman wani meye ne ya ɗauko ya zo ya kawo ya ajiye a wurin a murtuke, daga nan ya koma gefe can. Wani ma in ya kawo baban tafiya ya wuce. Wannan ina iya kiran suna, amma kiran suna bai na yi alkawari ba na kiran suna. Zai zo da mota ya ɗauko shi kawo shi, daga nan sai kama ya tafi abinci. Sai ya kintace an tashi sannan zai ɗauke shi kai shi. Ai ka san wannan tsakaninsa da masallaci mutuwar uban. Idan uban ya mutu to ba shi ba wannan masallaci. Min al-ilmi aw ad-da'wati wala yaj'alu li abawayhi ay hazzan min at-taqdiri war ri'ayati wal birri wal inaya. Tuntune wani mai waƙa kai kukan ɗan shi. Ce falamma balagta sinna wal gayata allati ilaiha mada ma kuntu fika u'ammilu. Lokacin da ka kai shekaru da gaya ƙololuwa wacce ilaiha mada ainihin kuntu fika u'ammilu, gare ta ne nake fata ka kai. Kuntu u'ammilu fika an tabluga hadhihi al-gaya. To lokacin da ka zo wannan gaya, ja'alta jaza'i ghilza wa fadhaza. Mutum nawa za ka ga babansa ya je ya same shi a Abuja ya fatattako shi, ba na ce muku in wani abu ya auku muku same ni a gida. Kai ba na ce maka ba, shi ke wa uban faɗa. Don me za ka zo ka same ni a nan ka kunyata ni? Kaga wannan zai iya nuna ba ai idan su ne masu canza suna. Idan yana da makoci attajiri sai ce shi dan wancan makocin ne. Idan suna da alaƙa can ta nesa ta nesa da gidan sarauta sai ƙaƙulo wannan gidan ya wurga kansa cikin wannan gidan. Wannan ba baban shi ne ba, kuma shi tozarta shi ya zama haka. Ka annaka antal mun'imu almutafaddil, kaman kai ne ma mai ciyarwa, kai ne karaya ne. Kamar da dama kukan ce a yanzu cewar mu ne muke bautan yanzu 'ya'yan. Falaitaka idh lam tar'a haqqa ubuwati, ina ma tunda baka kiyaye haƙƙin ubantaka na da nake ubanka ba. Fa'alta kama jarul mujawiru yaf'alu, kai min yadda makoci ke wa makoci, tunda tsakanin makoci da makoci ma akwai haƙoƙi. A ɗauka ba ni na ci da ka ba, ni na yi ma kaza ba, to ai ina da haƙƙin makotaka. Fa aulaita ni haqqal jiwar, ka bani haƙƙin makotaka.
Falam takun tabkhalu alayya bi mali duna malika. Baka zama kana rowa da dukiya na ba wanda ba taka ba. Anta wa maluka, inji annabi. Li abika. Saboda kanan dukiyarka kana min rowanta, to ka tuna ko da makotaka, haƙƙin makotaka ya cancanta ka taimake ni. Ya fito ni na canza maka shi. Fa aulaitani ne haqqal jiwari. Ka bani haƙƙin makotaka. Falam takun, can sai ka ce tabkhalu alayya bi mali duna malika. Na'am. Ilaiha ma mada ma ko ilaiha ma kuntu ma zuwa ga wannan matsayi naka nake fata. O amilu, ina buri ka kai wannan matsayi, kuma gashi ka kai ba biyan buƙata. Na'am. Wa ma kana alal abawaini, kai duk yadda ya kasance dai game da iyaye min taqasirin na gazawa, fa birruhum wajibun. Kyautata musu fa dole ne. Sawa'un sun maka, ni nan an kamin ƙara nan ga a kama ce malam kullum fa babanmu na nan zaune a gare ka macuci ne, azzalumi ne. Amma takarda ce. Shi inda mai takardar nan da na gan shi da na yi masa abin da zan masa. To in ka ce kullum babanka na zaune a wurina macuci ne, azzalumi ne, in daina ganin sa da littattafai, to shi kenan ni nake koya masa. Hanni aka haɗa. Ni ne na mafi baban naki laifi. Tunda ni na koya masa ala haddi kauliki. Ko namiji sau nawa mazaje za su zo su ya samari su taso za su ganka ka kore su su ki, ka juya su su ki, in ka zo ka ji shakka wasu suna karan babansu ne. Ga babanmu muna zuwa rumfa ko muna zuwa da sai ce mu tafi, menene muke nema a ba mu, amma kaga wancan da ba shi ne ba, shi an bashi shi ina kaza, wane ne ɗinsa ko kanin babansa yake so ko menene yake su kawai sun ce to ku ne kuka tara masa dukiyar, ba sai ku zuciya ku nemi ta kuwa dukiyar shi ce ba tare aka ba ku ba, shi ne da haƙƙin dukiyarsa. Ina jin an kame wannan ya fi 20. Yara suna ƙaran babansu bai ba su kuɗin, sai a ni ba za a ce a raba ba, ni ba zan iya raba ba, hukuma ce ake cewa ta raba. To duk inda babanka ya kai da gazawa, wajibi ne ka kyautata masa. Ba ku ga a musulunci an ce idan ɗa ya ɗauki dukiyar uba za a yanke masa hannu. A in ya saci dukiyar uba ta kai nisabi ana yanke masa hannu. Amma uba in ya ɗebi dukiyar ɗa ba yanke wa yake magana an tawa maluka li abika. Wato a duniya kamar ma ba mu san menene iyaye ba, kamar ma ba a san ladabin da ya kamata su yi wa iyaye ba. Fa birruhum wajibun wal ihsanu ilaihim muta'ayyan. Qala ta'ala wa in jahadaka, kawai in suka neme ka suka tursasa ma ala an tushrika bi, akan kai shirka da ni, ma laysa laka bihi ilmun, a shar'ance baka san shi ba, nan fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa wattabi sabila man anaba ilayya, sai ka bi hanya wanda ya koma gare ni, ainihin thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malu. Wa fi sahihaini, da cikin Bukhari da Muslim labarin ya zo daga Asma radiyallahu anha, take cewa qadimat alayya ummi, mamata ta zo wurina wa hiya mushrika, tana kafira a zamanin annabi. Tace sai na je na tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, na ce inna ummi qadimat wa hiya ragiba, ta zo wurina mamata tana da kwaɗayi da gani, fa afa asilu alaiha asilu ummi, na kyauta mata ya manzon Allah. Manzon Allah ce i sili ummaki, kafira an ce a kyautata mata, to yaya mumina, yaya musulma?
Baba ko kafiri da za ka ciyar da shi, ka shayar da shi, ka tufatar da shi, ka yi masa wurin kwana. Abin da aka ce kawai ba za ka yi masa ba, addininsa. Ba ka ce masa barka da sabuwar shekara. Wacce shekara ta Yesu? In ka ce barka da sabuwar shekarar Yesu, to a ƙa'ida malamai na cewa ka ridda. Ka duba Iqtida'u Siratal Mustaqim na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ba ka ce barka da sabuwar shekara. Yadda bai san ta ka ba, kai ma baka san ta shi ba. Shekarar mu ta Annabi Muhammad. Sai sa baka ce yau muna 1445. Wata ko na bakwai da Rajab. Kwana kuma yau 14. Wannan ita ce shekarar mu, ita ce muke murna in ta ƙare mu ce masha Allah. Wanda alhamdulillah ya wannan zamani hatta sa wasu ma daga cikin jihohi masu kishi sun fara sa wannan ita ce watan sa, ko da za a ga wancan an ɗoro musu watan ne daga inda aka ɗoro musu, amma mu kam namu shine aihuwar Annabi Muhammadu, ba aihuwar Yesu ba. Wannan ba abin da ya haɗa mu da shi. Ban yadda Annabi Isa annabin Allah ne, amma mu ba shi yanzu za mu ɗaga su. Allah ma ya ajiye sunan shi yanzu sunan Annabi Muhammadu ne a sama. Ko tuntuni sunan Annabi Muhammadu ne a sama. Shi ne kaɗai za ka bi ka je aljanna a yau. Duk addinin da kake in ba musulunci ba, aikin banza kake a yau. Saboda haka nan shi ne kaɗai wanda za a bi, shi ne kaɗai wanda za a yi kaza. Muna ɗaga sunansa a wurin ɗaurin aure, muna ɗaga sunansa a kaza, muna meye duk inda muka je wannan shi ne. In za mu ba da bashi da shi ne. Wancan ko wanda aka sa mana dole, idan muna wurin dole sai mu yi amfani da shi. Amma ba duka ne aka sa mana dole ba ba. Ba zai yiwu ba mu ne za mu ɗaga addinin Kiristanci, Musulunci muke ɗagawa. Ta bakin wani wai aka yi aka ce ana cewa ai wani yana nan baya faɗin hijiran Yesu, kullum sai ya faɗi ta Annabi Muhammadu kawai. Ai wannan mutum kaza kaza, wani ya ce masa ka taɓa jin wani fasto ya faɗi hijiran Annabi Muhammadu? Kai ka taɓa ganin inda ya zo ya ji gabatar da hijirar Annabi Muhammadu? Da sai ka daga kai da baka da zuciya. Ha, mu muna da annabi. In wancan lokacin masu damal-damal sun je sun damalmala mana harka, ana nan Allah zai kawo wanda za a gyara. Sai ma a daina amfani da watanni duka, ko kuma dole a koma amfani da ɗayan shi ma a ɗaga shi daidai da wancan ɗin, ko sama da wancan ba. Fa kaifa ya ibadallahi bima duna zalika? Ala fattaqullaha, ku ji tsoron Allah bayin Allah. Ittaqullaha ayyuhal aba. Iyaye ku tsaya, kada son ƴaƴa ya kai ku ku halaka, ku halakar da ƴaƴanku son su. Wa alamu anna ma yu'anihi ba'dukum, abunda sashin ku ke fama da shi min suwaril uquqi na yankewa, innama maradduhu galiban ila al-ihmal fi tarbiyati. In ka ga ‘ya'ya sun bi ka, to ka ba su ne su je inda suke so, su sha kiɗansu, su sha diskonsu, su tafi su wataya, su shiga duk inda ke, to kai mutumin kirki ne. Amma shi ma a je a dawo ƙarshe duk wanda ya ba Allah ko sai abin ya zama tsiya a gare shi daga baya. Now.
Cewa idan mutum iyayensa suna shan giya, sai suka ce ya siyo musu giyar da kuɗinsu, da kuɗin shi. To in ya ga ransu zai ɓaci, ya halatta ya siyo giya, amma in suka ce ya sha, ya sha.
To ai giya wannan in ka lura abincinsu ne, su a wurin su halal ne. Go? Amma murnan Kirsimeti fa, abincin Kirsimeti fa, ibada ne shi. Saboda kana in ya tanada musu abin da za su yi hidiman Kirsimeti ya gi su. Amma wannan abincinsu ne, shi ke da su a wurin su halal ne, shi ke da ba su kuɗi su je su abin nan ɗinsu. Amma dai baba da za ka bari da yafi. Shi a wurin su abincinsa ne. Amma wancan addini ne ka taya su murna a Kirsimeti. Don na jin wasu na cewa wai har ka iya cin abinci. Abincin addini ne ba ci. Kwata-kwata.
Yau ce aka ce idan shi ya yanka abunsa don ci, kana iya ci. Amma wancan na ibada ne. In ka yi musharaka, ka yi musharaka da ibada. Amma wancan abincinsu ne, ka sai musu abincinsu, ka ba su kuɗi su ka sai abincinsu. Amma shi maka to kaga yanzu lokacin kaza yayi, auren su baka halatta, janazar su baka halatta. Janazar su baka halatta, sai dai a garin kila da mutum ya musulunta, duk iyayen suka ce, garin suka haɗa kai suka ce, to shikenan ma garan da in ka mutu mai binne ka, tun da ka bar ɗanka ka shiga musulunci, mu ma in ka mutu ba za mu binne ka ba. To in ka ga ka je ka binne babanka. Gashi nan a risala. Farkon littafin mutum da yake karatu tun a gida, tun kafin je makaranta. Da ka zuwa janaza su, ba su zuwa janaza ka. Janaza addini ne, ibada ce. In ka je ka yi musharaka da ibada. Falladhi yuhmilu abana'ahu, mutumin da ke ƙyale ƴaƴansa, wala yar'ahu, bai sa ido a kansu, su ga abin da suka ga dama, su ci abin da suke so, su shiga inda suke so, kaifa yuridu minhum birran, ta ina za su kyautata masa? Wa kaifa yajri min ash-shawki al-inaba, ina zai samu inabi a ƙaya? Wattaqullaha ayyuhal abana, ya'ya ku ji tsoron Allah. Wa badiru lil birri biwalidikum, ku yi maza mazan da'a ga iyayenku, kar ku yadda wasu su shiga tsakaninku da iyayenku. Mahama kanatil ahwal. Wa inna haqqan ala kulli man kana muqassiran, wajibi ne akan duk wanda ya gaza wajen tarbiyyan iyayensa, awun da'a ga iyayensa, ya tuna akwai wani kunji kunji fi haqqi walidaihi aw ahadihima, an yubadira, yayi maza maza yanzu nan bayan sallar nan, min al'ana fayataba qalbu qiblatan, ya sumbace su, manta ba bai shi ba. A wurin mu wannan tarbiyya ta abu na kuma ba dole ne ba, tsananin kunya ne da girmamawa. Kana ga ba za ka iya runguman mamanka ka sumbace ta ba, ba za ka iya ba, ba bi'an mu bace ba. Amma wanda bi'an su mahaifiyan mutum yarsa, wanda duk zai iya sumbantar su. Ta ba mu ba bi'an mu ne ba. Ainihin jabina au abihi wa mai ma'ana dai je ba su haƙuri. Wa yandama ala ma mada, yana daman abin da ya wuce ainihin a zaman su, wa ya atazira amma salafa, yayi uzuri, ya neme su uzuri abin da ya auku. Wa haqqan ala kulli qati'in, wajibi ne akan duk mai yanke zumunci an ya birra wa yasila, wa yusbiha wa yumsi, ya wayi gari yayi marace bil khairi wal birri wal ihsani, kyautata musu da ba su, kawo musu, aikata musu duk abun da zai faranta musu rai. Wa inna ala jami'i qanawati tarbiyati, ya wajaba kan dukkan ainihin tashoshin tarbiyya, ma'ana wuraren tarbiyya da fiskantarwa, su mayar da hankali akan tarbiyyan 'ya'ya. Yau lamarin lalacewa balaga sai da zuwa halaka ta kai ƙololuwa, ta kai ƙarshe. Yadda za ka ji maganganun da suke aukuwa a cikin makarantu na islamiyya kafin na boko, da abun da ke gudanawa a cikin gidaje, da abun da ke gudanawa a masallatai, to sai dai ila haula wala quwwata illa billah. Duk mai hankali yana ganin su, yana taɓa su. Wato min al masjidi wal baiti wal madrasa, cibiyar tarbiyya kenan. Gida a tsare, to dole ku samu masallacin da za ku je, masallacin anguwanku na kusa da ko ta inda kuma hatta masallatai mu canza fasalin su, inda zai zama ga maza ga mata. Maganan duk da za a yi, baba ya ji, uwa mata ji, ƙarshen ta hadda kakanninku a ciki. Ga 'ya'ya su ma sun ji, don a ɗauki tarbiyyar gaba ɗaya. Kuma lalle ne masu koyarwa a gare mu su dinga fitowa daga cikinmu. Kada mu ɗauko wani mutum daga waje wanda zai zo ya damalmala mana tarbiyya.
Karatun nan da aka yi ko irin huɗuba da aka yi, to irinta muke buƙata a makarantu su masu ɗorata. Makarantunmu, shi yasa wanda baya cikin mu gaskiya yana da wahala mu ɗauke shi koyarwa. In ma mun ɗauke shi sai dai dole, tunda tarbiyyarsa daban, dafin da ishawo daban, abin da muke so mu cimma daban, shi abin da ke so ya cimma daban. To saboda haka nan tilas a samu waɗanda za su koya mana ‘'ya'yanmu, su ne masu jin huɗubar nan. Sannan gida kuwa wanda waɗanda za mu ɗauke su kuma a cikin mu koyar ɗin nan, to dole sai ‘'ya'yan da ke cikin mu. Gaskiya dole mu tace, saboda me? Ga abun da muke gina, ga abun da wancan su suna rusa mana. Ko da ƴar ƙwarya ƙwaryar anguwa mu yi. ‘Ya'yan ai tun farko da makarantar mu ta tafi ba a ɗaukan wanda ba a cikin mu. Son da baka san manufan mu ba, don kada ka zo ka ce ga abin da kake so a yi wa ‘ya'yanka. Ga fom karanta, ba jama'a muke nema ba. Wannan ya yi ma sharuɗan za ka iya cikawa, eh, kawo ɗanka. Ba su yi ma ba, to ka haƙura, ka bar mu, ka bar mu da kayanmu. Ga abin da muke buƙata kaza, ga abin da muke buƙata, ko kuma masu koyarwa ga abin da muke buƙata ko yi mana, iyaye kuma can gida ga abin da muke buƙata ko tare mana can gidan abin da suka ji manufan da ake ciki ta gaba ɗaya, to gidan ma wanda take rufe kenan. Ba a samun tukka da warwara. Wannan ice, wannan ice, ba haka ne ba. A tafiyan muna tafiya da ita ne gaba ɗaya, bai ɗaya muke so ta tafi tare. Wanda a bai yadda da abun ba, a'a, ka yi haƙuri da Allah, mu ma mu yi ma uzuri, kai mana uzuri. Je ka yi naka, mu je mu yi namu. Saboda haka nan muke buƙata masallaci ya zama gidan abun da kuke so ku cimma kenan. Masallacin da kuke sallah ya zama abun da ake so a cimma kenan. Makarantun ƴaƴanku abun da ake so a cimma kenan. Littattafan da kuke karantawa a masallacin shi ake so a cimma. Me za ka ce? Ina jin ka ko ka?
Akan
Ina sani, eh.
Dangance da huɗubar nan da ke magana kyautata wa iyaye da kuma alkhairin da ake samu saboda kyautata wa iyaye. To da dama wasu al'umma sukan wayi gari ma'ana ba su sami iyayensu ba. Su waye suka fi cancanta a dangance da zumunci su ne za su iya taimakon iyayensu domin su samu wannan
Eh, ai ka ban ka san wancan abin da ya faɗi. Da iduba wannan abu ba abin da ya kalla ina ma maman shi tana nan. Ta ga kyautatawa. To dai duba ya rasa nan take ce zai yi wa kishiyar maman shi. Na ce yi haka, Allah ya masa albarka. Sannan idan misalin mun san mutum bai samu abin da iyayen nan suna da abokai. Duk wani nau'in kyautatawa muna ma da magana a gaba, sai dai ba mu sani ba ko za ta ja lokaci. Ainihin mutum ya kyautata ga abokan iyayensa. Daga cikin birrul birri ka sadar da zumuncin mahaifanka. Birrul birri kenan. Wanda kaga suna abotaka da mahaifinka ka kyautata masa. To kaga ai a ruwan sanyi mai wanda suke abotaka da mahaifiyarka san ce sai ya kyautata masu. Sannan kuma ga ayyukan gasa wanda shafi babin iyaye. Ga alƙaula sun yi alƙaula kai abin da suke zato za a yi, to ya kamata kai shi ko sha'awa suke, to ai ko babana ina sha'awan kaza, to gashi na yi masa, Allah ka kai ladan gare shi. Kyautata musu ne. Kuma gyaruwar ka kanka kyautata musu ne. Tunda kullum za ka sha du'a'i, wanda zai ma du'a'i farko sai ce ka amma ko Allah ya ji kan mahaifiyarka, Allah ya ji kan babanka, sai ka fi jin daɗi da ya ce Allah ya ji kanka. Hey, wanda ya ce Allah ya ji kan mahaifiyarka, duk dattijo mai mutuncin ya tashi ma du'a'i zai fara ce Allah ya ji kan mahaifiyarka, Allah ya ji kan mahaifinka, wanda suka baka wannan tarbiyya. To kaga in ka gyaru kanka alheri da samun mahaifanka. Insha Allah ka gyara mu. Na'am.
Siga ne yaro zai iya gaya ma iyayen shi gaskiya?
A siga mai sauƙi, abin da ke cewa wace siga ne mutum ya kamata yi wa iyayensa nasiha ko ya gaya musu gaskiya. Na farko dai ana da buƙata ya san abu daidai gwargwado, ba tarin in ka karanta littafi kaza ne ba, amma siga magana da iyaye kaga ai daban take. Ga mu'amala mai sauƙi, dubi yadda Annabi Ibrahim ya dinga mu'amala babansa. Ya abati lima ta'budu? Ya baba, don me kake bauta? Don me kake aikata kaza? Bai da komai, bai da kaza, bai da kaza, bai da kaza. Ai da ce baba ka halaka.
Gunki kake bauta, kai kafiri ne. Kaga bai ce haka ba. Libata abudu. Daga nan tunani zai zo jikinsa yi masa bayan illoli ya kawo la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'an. Ko menene yasa? To wannan shine siga. To ba dole sai gumaka ba. Babanka na aikata wani abu mai muni. Bayan ka duba duk inda zaka bullo masa, kafin ka nufi babanka yana da buƙata ka zama kai na kirki ne. Na farko ka ga al'amana, tabligh, fitana, kai amfani da basira. To insha Allah kila in kai ne rabon shirya sai ka ga shirya. In kuma abu shirya sai Allah ya ga dama, innaka la tahdi man ahbabta. To saboda kana daga nan ka ci gaba da kyautata masa, ka ci gaba da ganin yadda zaka shawo kansa, sawa'un ba musulmi ne ba ko musulmi ne ya bar abubuwa. To haka ke ainihin ku wa'annan me cibiyoyin koyar da tarbiyya nawa? Uku. Na ɗaya masallaci. Dole mu zaɓi masallaci duk anda muke. Masallatan da za su dinga haɗa mu da matanmu mu ɗauki tarbiyya bai ɗaya. In littafi ne mu ɗauki shi bai ɗaya, mai masa fahimta iri ɗaya. Daga nan sai gida. Gida kuma dama can kaga duk abin da aka ɗauka ƙarawa ne. Daga nan sai idan makaranta. Dole ka duba inda za ka kai 'ya'yanka makaranta. Kansu malaman makarantan ka kalle su, don faqidu shay ila yu'tihi. Wanda bai da abu bai da za a bayar. Dole a ga kamewar waɗannan malaman. E lalle suna buƙatan cimma abin da ake so a cimma. To nan zaka zo lokacin sallah, zaka zo ka ga yadda suke sallah, da lokacin da suke ba da tarbiyya ta alwala, da irin maganganun da suke faɗi. Ka zo ka saurari maganganunsu. Mai koyawa matarka, to dole ka tsaya ka ga me yake faɗi, ya lamarinsa yake, domin faqidu shay ila yu'tihi. Dole dai a duba wannan. Wannan su ne abubuwa guda uku suka haɗu. Wannan murhu in aka ɗora mutum aka yi zai dafu, zai gyaru, zai nuna. Saboda ka an tu'una bi hadhihi al-qadiyya at-tarbawiyya wal ijtima'iyyah al-muhimma wa jidaran wa hidaran, wato ai hattara hattara an yanqaliba al-mujtama' al-islami, kada zamantake wannan ta juye. Tunda zamantakewa musulunci zamantakewa ne na ta'awun, na takaful, taimakon juna, nan ake haɗuwa a taimaki addini, wal birri wat tawasuli. To kada a bari ta juye ta koma mujtama'un maddi, ya zama zamantakewa ne na duniya, na rayuwar duniya zalla, la yu'minu bi qiyamin, ba su imani da tarbiyya ba, abubuwa masu daraja, kyawawan halaye. Wala yahtammu bi mabadi, ba su damu da ƙa'idoji na musulunci na tarbiyya, na halaye. Walana mau'iza, muna da wa'azi mai yawa muna ganin fi ma nara wa nushahidu, wallahu almusta'an. Allah kuma kai mana taimako. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ففي الصحيحين عن أبي بكرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر ثلاثا؟ قلنا: بلى يا رسول الله. قال: الإشراك بالله وعقوق الوالدين. صحيح البخاري ومسلم. فانظروا يا رآكم الله كيف قرن العقوق بالشرك، عياذا بالله. وفي الصحيحين عن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله حرم عليكم عقوق الأمهات. وفيهما عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من أكبر الكبائر أن يلعن الرجل والديه. قيل: يا رسول الله، وكيف يلعن الرجل والديه؟ قال: يسب الرجل أبا الرجل فيسب أباه ويسب أمه فيسب أمه. وإنك لسامع من صحيح عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه صلى الله عليه وسلم قال: رجم أنف ثم رجم أنف من أدرك أبويه عند الكبر أحدهما أو كلاهما فلم يدخل الجنة. رواه مسلم. كما ورد في الحديث الصحيح أيضا أن من الثلاثة الذين لا يدخلون الجنة العاق لوالديه. رواه أحمد والنسائي. ألا إن بر الوالدين يا عباد الله متأكد في جميع مراحل الحياة، لا سيما عند المرض والكبر، بل إنه يستمر حتى بعد الوفاة. فقد روى الإمام أحمد وأبو داود عن أبي أسيد الساعدي رضي الله عنه قال: قال رجل: يا رسول الله، هل بقي من بر أبوي شيء أبرهما به بعد موتهما؟ قال: نعم، الصلاة عليهما والاستغفار لهما وإنفاذ عهدهما من بعدهما وصلة الرحم التي لا توصل إلا بهما وإكرام صديقهما. وعن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه أن رجلا من الأعراب لقيه بطريق مكة، فسلم عليه عبد الله بن عمر وحمله على حمار كان يركبه، وأعطاه إمامة كانت على رأسه. فقال ابن دينار: فقلنا له: أصلحك الله، إنهم الأعراب وإنهم يرضون باليسير. فقال عبد الله: إن أباه هذا كان ودا لعمر بن الخطاب، وإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن أبر البر صلة الولد أهل ود أبيه. رواه مسلم. فاتقوا الله عباد الله، والله الله في البر والصلة والإحسان قبل فوات الأوان، والتوبة التوبة أيها المقصرون في أداء الحقوق والواقعون في شيء من العقوق، قبل أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله. A taƙaice, a gurguje, ƙarashen abun da i gabata ne bayan godewa Allah Tabaraka wa ta'ala da roƙon Allah ya daɗa tsira da daraja wa manzonsa da mabiya addinin Musulunci gaba ɗaya. Ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, labari an same shi daga Abi Bakarata, Allah ya daɗa masa yarda, yana cewa ma'aikin Allah ya faɗa masu: "Ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir?"
In faɗa muku laifin da ifi laifi girma guda uku? Muka ce i, ka faɗa mana ya manzon Allah. Yace shirka da Allah laifi ne mai girma, saɓa wa iyaye. A nan duba an daidaito da shirka da saɓa wa iyaye. Magana ingantacciya ce, Bukhari ya fito da ita da Muslim. Sannan ka duba bawan Allah kaifa qarana al'uquqa, inda aka jero saɓawa da yankewa iyaye da shirka da Allah. Mace babanta zai yanke ta ce ta fau. Yau an fi samun ma haka, dandanan kaji mata na ba babana ya ce min kaza, ni ban yadda ba. Fa subhanallah. Ya zo cikin Bukhari da Muslim, kuma magana ta zo daga sahabi Mugira ɗan Shu'ba radiyallahu anhu. Shi ya samu maganan daga annabi, inna Allaha harrama alaikum uquqal ummahati. Allah ya haramta muku saba wa uwaye, uba da uba na ciki. Wa fihi ma a ciki ne ke cewa daga Abdullahi dan Amru dan As radiyallahu anhu yake cewa annabi ya ce inna min akbaril kaba'iri an yal'ana ar-rajulu walidayhi. Daga cikin laifin da ifi laifi girma mutum ya zagi iyayensa. Kamar ɗazuna ce har duka ake yanzu. Hai mutu ya'ya suna fitar da iyaye daga gidajensu. Kama yan yal'ana rajulu walidayhi. Kila ya Rasulallahi kaifa yal'anu rajulu walidayhi? Tunda a zamanin su zamanin bayin Allah. Ya ma mutum zai zagi iyayensa? Ce a ya subbu rajulu abar rajul. Ai mutum ne in ya zagi baban wani mutum, shi ma ya zagi babansa, shi ya zagan masa uwa, shi ma ya hada da uwarsa, duk sun zagi iyayensu. Wa innaka la sami'un min dhalika. Zaka ji yanzu a wannan a yau abun baya yi da iyaka. Ya zo cikin ingantaccen hadisin annabi wanda Abu Huraira ya rawaito shi, annahu sallallahu alaihi wa sallama qala, annabi ya ce ainihin ragima anfu rajulin, ragima anfu wa ragima anfu. Ya Allah ka gurza hancin mutumin da ya samu iyayensa tsofaffi ko ɗayansu bai shiga aljanna ba, bai yi aikin da zai cancanci gafarar Allah ba, bai kyautata musu irin kyautata wanda ya cancanci Allah ya gani ya tausaya masa yi masa gafara ba. Wannan mutum akwai taɓaɓɓe. Mahaifarka, mahaifiyanka suna nan ga sun tsufa, suna da bukatan taimako, iyakacin taimako. Kai kuma ka yi banza da su ka tafi harkarka. Wannan mutum annabi ya masa du'a'i, Allah ya ce Allah ka gurza hancinsa a wuta. Allah ka gurza hancinsa a wuta. Ka san ko baka ce amin ba, mala'iku sun ce amin. Zai zama in baka ce ma amin ba, wanda suka fi ka sun ce amin. Tun da annabi ya yi du'a'i, yayin yi du'a'i zai ce Jibrilu ya ce amin, mala'iku sun ce amin. Wanda ya taso ya tadda tsofaffinsa, tsofaffi sun tsufa, bai tsaya ya yi musu ɗa'a, iyayensa bai musu ɗa'an da ya cancanci gafarar Allah ba, tun da lokacin suna da tsananin buƙata. Ce wannan kenan. Hadisi Muslim irwaito shi, kama warada fi sahih fil hadisi sahih har yanzu banda wannan aidan anna min thalathati alladhina la yadkhuluna aljanna. Daga cikin mutanen nan da ba za su shiga aljanna ba, ala aquli walidayhi, mai saba wa iyayensa. Sauran ba mahallinsu ba ne ba. Na'am.
Wannan tambaya kamar misali, ni na ta suna da yawa a ɓangaren iyaye babana, sai kuma muna yi musu aikin noma sosai.
Haka.
Musamman ni ne babba daga cikinsu. Sai na so in je makaranta, sai ya nuna cewa bai yarda ba, amma mama ita ta mishi shi bai yarda ba, ya fi son ya noma. Sai kuma na nuna gaskiya na son karatu, kuma a ƙauyen ba wanda zai karanta da ni a ƙauyen kwata-kwata, sai karatu da zan yi na sunna. Sai ya ce shi bai yarda ba, na je makaranta, mama na ta goya min baya na je. Har ma da na je makaranta ina yin sana'a, ina samu, ina tura musu domin su yi sani.
Shi kuma ya ce mama tana samu shi ba ya ce shi baya so. In dai ba zan zo yi noma da shi ba. Saboda haka shi ya fushi da ni. Malam ya wannan.
Ka lallaɓe shi ka dawo ka koma ka bar karatu. Idan da rabon za ka yi karatun nan, shi zai samu da ƙasar da zai hana maka ka je ka yi karatun. Ba ka ga mai ma'arijul qabuli ba. Mai ma'arijul qabuli wannan tauhidin nan mai sullab. Ka san sai da je wajen malaminsa ya yi karatu, karatun ya karantu. Ma malaminsa ma na sha'awansa na mamakin baiwar da Allah ya masa gina masa azuzuwa. Yana koyarwa babansa ya ce maza maza ya dawo. Maman shi ta ce maza maza ya dawo kiwon raƙuma za shi. Ya zo ya tuka tura shi kiwon raƙuma ya tafi. Ai kaga kafin a je iyayen ana nan ana nan har sai da Allah ya raba shi da su lafiya. Sannan kuma ya dawo ya ɗora ya rabu da raƙuma. Kullum kada ka ce za ka yi, kullum kada a yi musu hawan ƙawara. Iyayen nan fa in ka je ka dawo galibanin kyautatawan mu gare su na da sauƙi, kuma mu tsaya mu waye musu da kai. Kaga ba za ka yi wa iyaye yadda za ka yi wa ɗanka nasiha ba ka yi iyayen kaka. Sau da kana bi su sannu sannu har su gamsu. Yau da ma ce aka ce ga to ka kashe gaba ɗaya, ka ɗauko ka kashe ba komai. A ce misalin gaba ɗaya wannan aka ce za shi karatun duniya aka ce tafi, kai ko za ka je karatun addini aka ce a'a, kaga jaha za ka. Amma wannan gaba ɗaya kai ne babba kamar ma a cikin tambayanka, tunda kai ne ƙashin baya a aiki. Yana ga duk lokacin da aka tashi baka, to kana iya ce masa to a lokacin inda gaske kake to a bar ƙanin mu ya tafi. A tura ƙanin mu, a turawa ne, a turawa ne. Kaga wannan ya nuna ba hawa ne a gare ka ba. Tunda kai ne babba a gida, kai aka ƙwallafa rai a gare ka, kai ake ganin za ka yi kaza, to ko da kana da wani haske to tura ƙannan ku. A ce ga ƙanin ka nan wannan na kusa da kai ɗin nan, ga shi nan kusa da kai. Sai ka ce to a bashi ya tafi shi. Sai ka ɗauko shi ka kai shi. Za ka ga kila Allah ya saka maka ta wani ɓangaren. Maimakon ka ce a ni gaskiya ba za ka bar ni ba, wannan saddun an sabilillahi ne, waye waye, ka ebo ayoyin kafirci duk ka ɗora masa. Ha ka bi shi ka ce to shi kenan tun da yake haka ne haka ya faru, to a bar wannan ya tafi. Ni zan tsaya yin noma, zan kashe kai na su rayu, zan zame musu taki, ni zan kashe kaina amma su su rayu. Shikenan.
A cikin wannan malam tambayar da ya yi ya faɗa ya ce mahaifin shi ne bai yarda ba, amma mahaifiyar shi ta yarda.
Ai shi ne
Mahaifin shi ya fi cancanta akan haƙƙi.
ba a haɗa faɗa tsakanin mahaifi na ba da mahaifiya. Ba za ka ɗauko yadda za a cancana rikicinsu ya kunnu ba. A matsayinka na musulmi, matsayinka na ɗalibi, matsayinka na da'i, ba ka taimakon inda za a ce uba ya faɗa da matarsa, sai dai ka yi yadda za su haɗu. Ka gane ko? Ba za ka tafa ce mecece matar kaza kaza, oh ba je ma wurin ba. A kullum mai fasaha shine wanda zai kawo yadda miji da mata za su zauna lafiya. Abin da ya shafi tsakanin miji da mata za a ɓata sai ka basar da shi. Amma ba za ka kona rikicin ba. Wanda ifi kowa shine wanda ifi iya haɗa kan jama'a, ba mai rabawa ba. Ba wanda in an ja an ja to yaya in bi shi sallah ko bi kibin su sallah daga nan. Wannan burin ka kenan dama ka raba jama'a. Ta inda wannan abun zai iya gyaruwa. Kaga misali ai mun samu hallu. Ko? To tunda mun samu hallu me na tono rikicin sai an yi? Baka gane ba.
Na fahimta malam.
To an samu mafita. Shi dai tunda yake haka ne bai so kansa ba, ba hawa ne a zuciyarsa ba, ɗan ƙanin su ya tafi, baba ishe yayi, ba shi kenan ba, an samu mafita. To ai kaga ce to a tono yanzu da uba da uwa da mata wane da yafi haƙƙi, kaga still dai an bar rikici. Kuma an sake tura su cikin rikicin su ƙara yi. Da sau da nan idan rikici ya taso aka ɗauko rikici irin wannan aka hauka, dole za ka yi da shi nan, ka yi da shi can tijar, ta inda za ka samu ka rikitar da abun. A ƙarshe sai ka kawo yadda za a fita, kuma abun da ka kawo nan ba ƙarya ba ce ba, gaskiya ka faɗi. Kaga shi ne fasaha.
Kuma shine shugabanci. Sanin yadda za a sarƙa abubuwa su miƙe, ba sanin yadda za a fasa. Ai na Bahaushe. Sai dai ba zai iya faɗinsa ba yanzu. Wannan shine aula. Tunda an samu hallu. To ko tunda za a samu hallu, to me sai uban da uwan sun ci gaba da faɗa? Wake da haƙƙi? Ba wannan ake magana ba. Sai da kana wannan an samu mafita. Ya bari wa'annan su sau da dama za ka iya barin zuwa makaranta don ci gaban ƙannenka, don ci gaban ‘ya'yanka. Ka je za ka ɗauko abu ka gaba da ya ɗauko ba. Idan ka ɗauko shi ƙasa ta rushe. Sai ka tsaya ka riƙe ƙasar ka ce ku je ku yo ku dawo. Ba ka kallon wasu ‘ya'yan in ka ce su je su yi karatu suka dawo, suna dawowa kai ne target. Ana ce maɓarnaci su ce kai ne. Ana ce ina jahili su ce kai ne. Ana ce ina kaza, su abun da suke so kana suna dawowa to yanzu tarkata komai iyayen ma sun dawo ku zo ga abu sun ba aka ake ba. Ku iya tunawa mutuwa na yi don ku rayu. Ka ku yanzu dole ne zan ci gaba da gudanar da abubuwa har Allah ya kore ni daga aikin gaba ɗaya. Ko ya sallame ni in yi sa'an sallame lami lafiya tunda na fi ku sanin yadda muke gudanawa. To wannan shine za a samu tsakanin ƙannin yaushe shi ko wannan zai yi karatu in dai don Allah kai yi karatu ya dawo ya raina ka. Zai je ina ba da labari yayana ne ƙarfi karatu. In ban da ba don yayana ya tsaya ba da ban yi karatun ba. Shi yake so ya tafi karatun bi ce aka ce ba za shi ba yake to tun da ba zan je ba ga ƙarina nan. Ai ina da na sallah in ji Bahaushe. Ina da tauhidi yadda na sani, ina da na sunna da sana'a amma ga ƙanina nan in yi je yau komai yau namu ne. Wannan bai fi ba. To haka bayin Allah ainihin ala inna birral walidaini ku muta'akkadun abu ne tabbatacce fi jami'i marahilil hayati la siyama inda al-maradi wal kibri bal innahu yastamiru bin iyaye zai ci gaba hatta ba'da al-wafati. Da zo kai ne kai wannan tambaya har bayan sun mutu ana ci gaba da yi musu biyayya. Yau da dama za ka ga mutum ya yi wasiya ya sun zartar da ita. Wasiya tukuna ya yi buri zai yi kaza, zai yi masallaci a kaza, plotin a maishe shi gida a rabe. Faqad rawal Imamu Ahmad wa Abu Dawuda an Abi Usaid as-Sa'idi radiyallahu anhu da yake cewa qala rajulun ya Rasulullah, ya ce ya manzon Allah, hal baqiya min birri abawayya shay'un abarruhuma bihi ba'da mautihima? Akwai sauran da'a da zan yi wa iyayena da zan ci gaba da yi musu da'a da abu? Annabi ce akwai. Sun mutu ma ce akwai as-salatu alaihima. Nan as-salatu addu'a. Rabbi ghfir lana. Da Allah duk mai waya ciro ya kashe. Na san da baki yau da yawa. Mu ba mu da wata matsala da ta idza ataita ila salati fa farriq qalbaka min ad-dunya. Shine littafin da mamanka ta koya maka. In za ka zo sallah ka fita daga harkan duniya. Don akwai cin mutuncin Allah ka zo da waya a cikin masallaci. Kashewa yake yi. Tun daga ƙofa kai baka san Allah ba an ce dan Allah ka kashe. Baka san Allah ba kai? Wancan kofan an rubuta dan Allah ki kashe. Akwai inda ake sallah a masallatai minti 5 an gama wa tafi inda za shi. In kuma kaddara ta kawo ka ɗaurin aure to sai ka sauka rungumi kaddara. Allah kai burana ita ka koma inda ake sallah. Sabon mu ba mu da wani abin da ke gaban mu a yau in ba wannan huɗu babba da wannan jimma ita ta tara mu. Shine babban aikin da ke gaban mu. In ba ka sani ba akwai wani ya baro Zaria nan zai sallah saboda wannan huɗu. In ma kai bata dame ka ba. Wani ya baro Mando nan zai yi sallah saboda wannan huɗu ba. In ma kai ba ruwanka da ita. Kai ka zo ka same su dole ka bi su. Tana fata kuwa ya ji. Ba mu so hatta wurin ɗaura aure ba mu da buƙata a cikin masallaci a kirawa ne da waya. Gaba ɗaya wanda suka zo za su zo mu ɗaura Ne kawai. Amma maganan waya a masallaci ba a buɗe waya. Wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe to ya kashe. Tun da yanzu duk wanda ka ɓata wannan sun ma Allah ya isa. Gobe kiyama sai Allah ya ɗebi haƙƙinsu ya ba su daga haƙƙinka. Ɗakin Allah ne nan. Ba wai wannan wane ne ba wannan wane ne, kowa ya dole kashe wanki. A duniya ma akwai wuraren da zaka tara ba shiga da waya wurin. Kwata-kwata. To ina ga ɗakin Allah ya fi ko ina. Ba wai na kinkino ba, duk inda ɗakin Allah ke ya fi ko ina. To saboda kanan wannan mutum yake cewa akwai sauran wata ɗa'a da zan yi wa iyayena bayan sun mutu? Annabi ce akwai. As-salatu alaihi, bayan musu du'a'i. Za ka roƙa wa iyayenka du'a'i kai, don da a can farko mun babu abin da za ka yi ka iya sakawa iyayenka sai dai kai ta tula musu du'a'i. Ka roƙi Allah ya saka musu abin da suka yi maka. Aikin da kake yi na kyautata musu ba za ka iya saka musu ba. Sai dai ka gaya wa Allah ya saka musu, shi ne kaɗai zai iya saka musu. Wal istighfar lahum, da nema musu gafara. Da zartar da alƙawalin su bayan su. Da ka duba mahaifinka ce wannan yayi masa alƙawali kaza ka cika. Ya kai ta tambayan ko akwai wanda ke da alƙawari da babana. Ka yi ƙoƙari ka cika. Wasilatul rahimi, da sadar da zumuncin da allati la tusalu illa bihima. Yau idan kuka koma yanzu kuka duba rayuwarmu, kusan zaka ga wanda kake abotaka da shi ƴaƴansa ba sa ƙaunarka. Ballantana kuma malami. Domin su ƴaƴan nan suna kallon kai ka hana a yi musu abin da kuke so. Matansa ba kwa shiri da su saboda suna ganin kai ne ummul khaba'isin ba a yi musu abin da suke so. Za ga maimakon kai kaga ƴaƴan abokinka kana murna kana kiransu kaga abokinka ya riga ya mutu, amma ga ƴaƴansa kana son ka mai da ƴan uwantaka da soyayya da kake da uban da ƴaƴan su ko ba sa ƙaunarka. Don za ka iske bina ko yanzu ma suna maka kallon banza kallon banza, ganin biyu ahu. To wannan wajibi ne ƴaƴaye ku darajarta abokan babanninku, ƙawayen iyayenku. Nan.
Kalmar su allati
Da zumuncin da baka da alaka da shi sai ta dalilinsu. Yanzu kamar misali, waye abokinka ne sosai a nan? Kai kun yi kusa da yawa, a ramuna nesa mana. To a tafi haka, yanzu misali ga abokinsa nan, yanzu da ƴaƴanka, baka da alaka da wannan, ƴaƴanka yanzu ba su da alaka da shi sai saboda kai. Ƴaƴan shi shi ma ba su da alaka da kai, illa sun gan ku da babansu yasa suke son ka. Kaga ba alaka da juna, amma babanku ya janyo alaka.
A kan kallon da dama akwai haƙƙoƙi na ƴaƴa akan iyayensu, akwai kuma haƙƙoƙin iyaye akan ƴaƴa. So da dama wasu
To amma yanzu me muke kai?
Eh, na iyaye.
Me muke kai yanzu? Shikenan, faɗi, sai ka ƙyale yayan.
To haƙƙin yau da dama za ka ga wasu sun tashi suna samun labarin akan cewa iyayensu ba su ba su haƙƙin da ya cancanta da Allah ba. To haƙƙin za su duba ko kuma wanne ne?
A ubanni za su kalla yanzu ana duba ai kotun da su har hadisi na kawo cewar iyaye yanzu mutum ka kafiri an ce ka kyautata masa, yaya iyayenka? Ƙorafi ka kawo ƙorafin iyayenka, an ce ka sauke naka, iyaye za su ƴaƴa za su sauke nasu, iyaye za su sauke nasu. Kila ran da aka zo ana cewa kyautatawa ƴaƴa, ai kaga ba a kwaɓawa. In ka ɗauko kes shi za ka yi ta bi sai ka kai shi ƙarshe. Idan ka kashe shi sai ka ɗauko ɗayan ma. Amma ba ka kwaɓawa. Ka buki jaki ka bugi taiki, ɗaya za ka buga. A samu wannan topic ɗin ya fita yadda i cancanta, to alabashin aka ɗauko na ‘ya'ya. In ba haka sai ya biyu babu. Ba ka ga abin da ke hana mutane gane gado ba? In an ce miji na da rabi ba ɗa ba jika, sai ka ce sauran kayan kuma ina za ka yi? To ko za ka yi duk inda za ka yi, amma dai kai dai ba za ka ba. To wannan kuma sai kwaɓa karatun ɗin. Na'am. Eh?
Abin da yake cewa wai sau da dama ƴaƴaye suna da haƙƙi kan iyayensu, iso iyayen ba su ba da haƙƙin ƴaƴan ba. Sai na ce ba shi ne topic ɗin ba. Na fata ka ji. Ba shi ne mawdu'in ba. Yau abin da muke magana, iyaye, ƴaƴa su darajanta iyaye, su ba iyaye haƙƙinsu. Ka gane? To saboda haka nan kuma iyayen nan za a ba su haƙƙi ko da ba su yi abin da aka ce a yi ba. Ka gane? Mun faɗi a baya kafirai aka ce za a ba su haƙƙi. To wanda ya ba kafiri haƙƙi, yaya musulmi? Ai ka ga min babi aula. Kana ba su haƙƙin, kana roƙa musu Allah ya gafarta musu, Allah ya yi musu kaza, amma ba a kwaɓa abin nan. In aka zo kan na ƴaƴa kuma za a ji shi da to kai ka janyo ɗan kai hala, kai ka janyo kaza, kai ka janyo kaza. To mawdu'in sa nan. Amma kullum a saba akwai mawdu'in da aka ɗauko shi ake so a kai shi ƙarshe. Kuma duk inda ake magana za ka tadda kes ɗin aka ɗauko kes ba a haɗa shi da wani. Wani ma za a ce sai ka ɗaga ma sai ka yi sammacinsa daban kafin a ɗauko a haɗa shi. Don aka samu wannan na ‘ya'ya ya fita kuma shi ifi wa baka gani ba ko Alƙur'ani bai ce iyaye su kyautata wa ‘ya'ya ba. Sai dai ta ma'ana. Ba inda aka ce wa iyaye su kyautata wa ‘ya'ya, saboda soyayyen iyaye ga ‘ya'ya ba a shakarsa. Abu ne ɗabi'antacce, al'adantacce, har dabba tana son ‘ya'yanta. In kaza ta ƙyanƙyashe ɗauki ɗaya. Kazar gida ba irin kazar wayancan ba. Tana tafiya, tana tafiya, tana kuka, suna binta ragwai ragwai ragwai, ka ɗauke ɗaya. Ta gan shi a hannunka yana tsiyau tsiyau. In ta yi kamar ta tafi wala idan ka ji ta fiskanka. Yau in aka ce maka jaka ta aihu a layi bai biyuwa. Ka manta zaman ƙauye. In jaka ta aihu a ƙauye mala in ta yi wani kuka ta yi wa kanka. Haba kai ma kaga da ka hankali wata jaka ta aihu a kan hannun hanya. In ba ɗan gida ba wanda zai gitta wurin. Maganan ƴaƴaye ba a shakkan iyaye na son ƴaƴayensu. Suna musu duk abin da suke musu, illa ɗan abin da ba za a rasa ba nadiru. Amma kyautatawan ƴaƴa ga iyaye ana shakkarsa. An faɗi an maimaita ba za ka ga babu. Shi isa ba a haɗa so a samu wannan babban ya fito. Illa dai ɗin nan. Ai ce menene ana magana tarbiyya ce ko an fusa kuma ahlikum nara. Kaga nan ne da zai shigo da kyar. Amma ba ka ba mata ce. To labari dai ya zo daga Abdullahi dan Dinar. Shi kuma ya ɗauko labarin daga Abdullahi dan Umar. Allah ya daɗa musa yadda anna rajulan min al-a'rab. Wani mutum daga cikin mutanen karkara laqiyahu bi tariqi Makka. Shine yi sallama ga Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar ya amsa sallama, sannan take yana da wani jaki, tun da jaki a lokacin kayan hutu ne, wani jakinsa sai ya ba mutumin ƙauyen nan. Sannan yana sake da wani rawaninsa sai ya ɗauko ya ba shi rawani. Kamar yanzu kana sake da ƙube, ƙuben ta ƙubu, kila sai ka samu ƙuben 50,000. An fi haka. To ya cire ƙubensa ya mayar da tawuli ya sa ya ce ga wannansa. Ya ɗauki jakinsa ya bashi. Daga nan muka ce masa Allah ya sa Allah ya gyara aikin malam. Innahum al-a'rabu, yan ƙauye ne, wa innahum yardawna bil yasir, ko ɗan kaɗan ka ba su za su gode. Faqala Abdullahi inna aba hadha, baban wannan kana wuddan li Umar bin al-Khattab. Tunda babansa yana son Umar, ai kuwa dole kyautata masa. Wa inni sami'tu Rasulullah, na ji ma'aiki da kunne na yana cewa inna abarral birri silatul waladi ahla wuddi abihi. Magana da muke magana ɗazu. Da aka muke tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Wallahi Allah fil birri was silati. Mu ji tsoron Allah, mu kiyayi Allah wajen kyautatawa iyayenmu da kyautata musu kafin lokaci ya wuce su mutu ko kai ka mutu. Wattaubata taubata ayyuhal muqassirun fi ada'il huquqi wal waqi'una fi shay'in, masu fada cikin wani abu min al huquqi in qabla an taqula nafsun, Tun kafin gargarar rai ta ce ya hasarata ala ma farrattu fi jambillah. Allahumma ja'al hubbaka ahabbal ashiya'i ilaina waja'al khashya.